Ni abin da ke tambaya.
Na'am.
Cewa na yi yanzu misali wai kai akwai mutanen da suke iya ganin kitse a cikin mutum?
Na'am. Eh, akwai masu gani.
Da kuna gani kenan.
Waye?
Masu sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da yammaci kuma barkanmu da sake saduwa da ku cikin wannan shiri na Mugyagyata.
Shi dai yana gani.
Sunana Shehu Hassan Kano.
Okay.
Yau ga ni tare da Baura. Sai ga gaisa da masu sauraro. Salisu Umar Turumin Iyaba.
Barka da wannan lokaci a daidai yanzu.
To,
Masu sauraro, assalamu alaikum rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
barakatuh. To ina shi garkuwa?
Eh, sarkin yaƙi ne.
Wallahi baba dan ba.
Eh, ni ne Kutumbawa ba?
Sarkin yaƙi kenan.
Eh, gwarzo na Alhaji Mustapha mai unguwan Kutumbawa.
Allahu akbar.
Na taushe gaba, na taushe yamma.
Kuma aka yi ɗaurin aure kan ki zuwa.
A'a, ba ni da WhatsApp ne.
Da sa ku ga ita ɗaurin aure.
Yanzu Baura yake gaya mun. Nake cewa laifuka gare ni a fada. Ina da laifuka da yawa a fada.
To ai kai
To shi kuma idan ka ansa kana da laifi. To Wannan
Wannan ba shi yadda ka.
Wai Salisu.
Wannan ba shi Alhaji.
Ku a fada Kutumbawa. Ina tambaya ko a fada Kutumbawa. Idan mutum ya tara irin wannan laifin ba a bintsar da shi a mabulala.
Da gudu wani irin bulala. Ai sai dai ya ji kawai ana gayyata za a naɗa sabon sarkin yaƙi.
Allahu akbar. Ya tawo da gudu a ce a ce koma can.
Sai ya nemi matsayinsa. Sai ya nemi matsayinsa kuma.
Muna da sada zumunci a jama'a, ina muku gaisuwa da ƙara jaddada al'amura da Allah da ya sake haɗa mu da ku a cikin wannan fili namu mai
Allah shi kiyaye.
To za ka yi
nishaɗantarwa.
A daidai wannan lokaci ba.
addu'a akan wannan da ake
Ai yana yi mana baka ji ya ta addu'a ba.
Yawa, ina ta Kuma sannan ina yawan cewar
Ai inda kira addu'a na shi kenan.
Allah ya sa bakin wahalan mu kenan.
Amin amin.
Wace?
Wannan da muke sha.
In ji Umma Katima ba?
Wai baka ji ba wata shekara aka tara yan fashi. Yan fashi suka tara mutane a mota. Aka fito da mutane aka yi diyar da aka yi.
Na'am.
Aka yi duk tukun da aka yi aka gama. Shikenan mai mota ya yo gaba nan, wani ya dafe kai, wani ya dafe kugu saboda an ci duka.
An zane su.
Wani ya fito iya tangadi.
Na'am.
An tafi can kan kwana an tsaya ana jimami. Wani mai mota ya zo sai ya same shi, to Allah ya tsayar nan, Allah ya tsayar nan. Sai wani tsoho shi, haba mala, ya tsayar a mota tamu? Kawai ka ce Allah ya kiyaye gaba.
Ƙwarai kuwa.
Amma ka ce ya tsayar nan, to me kake nufi?
Eh, wai Yawa, kar a koma.
Ma'ana daga kan wannan mota kar a koma.
Shi fa ya fi gane kawai ka ce Allah ya kiyaye gaba, wannan da ya riga ya faru.
Ba da Hausa. Allah ya kiyaye gaban je in yamure ta baya dai baya na aka
Bayan ne aka ba.
Oh, to.
Wato shi alai Har gobe ina yunkuri a zan dawo nan ina tsokaci ne ko kuma kira.
Yau yawa ka za ka yi.
Ka gane ko har gobe ina daga murya babba.
To.
Wannan kira namu da Allah ya bashi karbuwa. Yawa duniyar halittar Nijeriya ake sauraron sa.
Haka.
Yau da kuma sauran wasu duniyoyi yawa da sauran wasu duniyoyi Na'am.
Ya Nijeriya duniya kai. Kaga yanzu akwai Aisha ya kasai. Yanzu haka tana nan a Washington DC, yanzu haka tana tare da kai.
Tana tare.
Tana jin wannan shirin.
To shine nake Nake kira ga manya-manyan mutane su ɗau nauyin wannan shirin.
Washington DC ba can Amurka. Haka.
Ina kira ga mai girma gwamna ko ya ɗau nauyin shirin, talakawansa a asibiti suna tashi su kallo kaga suna ban dariya a ba su magani. Yau wato ina kira da gwamna ya ɗau nauyin wannan shiri. Mai girma gwamna.
To Allah ya sa mu dace.
Eh,
To baba nan gunka za mu je kai dirimi?
Eh.
To bismillah.
Wato shi labarin zan fara da wani yaro ne. To shi kasa ɗan rabin ƙwarya tsiya tasa.
Na'am. Na'am.
Rabin ƙwarya?
Eh.
Kamar ya rabin ƙwarya.
Yau ka manta wanda aka ce wai zai buɗe taro da addu'a ya ce assalamu alaikum ƴan uwana mata, aka ce aka dan ya ce da maza.
Kai. Da maza.
Eh. To shi kawai akwai wani malami a unguwarsu. Shikenan ran nan sai ya kirawo shi.
Na'am.
Wannan yaro.
To.
To.
Sai yi masa wa'azi. Ya ce wannan abubuwan da kake yi. Ya ce ka daina, ba su kamata ba.
Ka daina. Ba kyau.
Yawwa.
Ba kyau.
Ba daɗi kuma.
Ka zama mutum na gari, ka zama mutumin kirki.
Na'am.
A zauna lafiya da kai, kada a dinga samun fitina da kai.
Na'am.
Ko mutane suna kaza kaza kaza, wannan abu ba daidai bane, ka koma ga Allah, ka zama mutumin kirki.
Ƙwarai kuwa.
Na'am.
Shikenan ya sunkuyar da kai ya ce da malamin nan Allah ya yarda.
Na'am.
Na ɗaura nasiha.
ɗauki wannan nasihar da malam yi masa.
Habba ba dan
Insha Allahu ba zai kuma jin kansa ba.
Da ba kai mutumin kirki ba ne?
Na'a mutumin a me ake cewa?
Ah, to kace haka ma ka ɗauka.
Ka zama mutumin kirki.
A tambayin tana bana lawa la magafala na.
Ah, kai ga falalle ne?
Kai, shehu ko sai ka dore yace. Wai ka lauya ne?
A'a, ka bashi ba labari.
Saboda haka malam dai kwana biyu bai ga yaro ba.
Bai ga yaro.
Saboda haka sai ga yaro har da hula.
Na'am.
Yana shiga masallaci ana sallah da shi.
Kaga nasiha ta karɓu.
Ai, ya ga sai ya ji daɗi. Shikenan ya ji daɗi, malam ice da shi to kaga ran juma'a ka shiryo ka zo mu je masallaci.
Yawwa, tunda dai ka shiryu.
Masallacin juma'a. Shikenan ran juma'a yaro i shiryo sai ya taho gurin malam.
To.
Tafi masallaci.
A tafi masallaci. Shikenan riƙe darduman malam. Suka tafi masallaci zagwai zagwai da yake ba masallaci ne irin mai abun nan ba. Aka tafi dai da yalwarsa za a iya shiga ciki dai masallacin.
Allah ga naka ne?
Mai sai dai mai yalwa da abun nan haka.
To ai suna zuwa da yaro, sai yaro ya dinga tittirjewa.
To.
To.
Ya ce, "Ah, kai, yaya haka ne? Ya kake yin ai kana ta tittijiya a masallacin jama'a."
An zo ibada kana tittijiya kuma. Ƙaruso.
To.
Ce yau ai gani maza, 'yan maza sun yi yawa.
Ashe bai gyaru ba.
Bai ɗauke ya ce bai
Malam ya ce, "A'udhu billahi minash shaitanir rajim." Ce a nan din za ka yi mana haka? Ya ce, "A'a, to na daina, na daina, Na daina, shikenan mu je.
Wallahi tallahi, na daina, malam.
Suka shiga masallaci.
Na'am.
Aka yi sallah da yaro. Ina sahu ga shiga malam.
To.
Kawai shikenan ana ce assalamu alaikum. Kawai sai ya ce wa alaikum assalam wa rahmatullah, ku shigo sallah muke yi.
Wallahi.
Malam ya ce ina lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wallahi.
Wannan aikin na bai yi ba.
Can ba tare muke ba wallahi.
Shi ya yi tambihi, ya yi tambihi, ya ƙi ɗauka.
Ya ɗauka, wallahi ya ɗauka ya shiryu.
To ga Nazifi kana ba shi dariya ma Nazifi.
A ya shirye ne gaskiya, amma bai bar wannan abun ba ne.
Eh, kana ba Nazifi dariya ma.
Ai, abun ne a jikinsa.
Abun ne a jikinsa.
Ya riga wannan sai a hankali.
Saboda ya ga 'yan mazan tun da daman fyaɗa ce maza suka gansu.
Yawwa, sai a hankali.
abin da hali kawai saboda haka ya ga guri ya ce to shi ya gani 'yan maza sun cika guri.
An ce assalamu alaikum, ya ce, wa alaikum
Yaushe zai shiga kamar wannan ɗakin daga shi sai 'yan maza.
Sai 'yan maza.
Ya ce ina zan shiga wannan ɗakin su wajen 1000 ni kaɗai.
Ku shigo.
Wani irin wannan abu za su yi ta iskanci su, wallahi ba zan shiga ba. Ba ikon Allah wa ya ga turmi tsutsu, wallahi ba zan shiga ba. Ni haka ba zai ta cewa Eh, wai kana take shi.
Ka take shi.
Wallahi mun taɓa zuwa wani rikodin a Katsina.
Eh.
A wani Katsina motel.
To.
Ina cikin mota a tsaye haka kurin wani ya zo. La salamu alaikum Shehu Kano, na ce a.
Sai ka ce na'am.
Ya na faɗa, na ce na'am.
Eh.
To yaya in je in dawo, na ce eh. Shikenan.
Ka je ku mitin za ku yi ko?
Ohomar.
A.
Sai ya shiga mota ta wani ya leko. Shehu Kano ina dawowa fa, na ce to. Shikenan ya fita abin, sai wani ya ce mun Shehu, na ce a'a. A'a. Ku canza min hotel.
To ai shi sa na tambaye ka. Saboda wanda suke gefe suke ji ba su san me za ku yi ba.
Yo, ai ba sani ba.
Ko ba haka ba?
Su Katsina da suka gayyace mu.
Eh.
Da muke ma magana sai kowa ya kai na kallo na aka buɗe baki a. Kawai ya ja shiga mota za su fita, wasu ya leko ta window. Shehu Kano ina dawowa da fara ce to. Wai kawai zan yi kawai sai daga danya ga ana kallo sai ce musu a'a. Ku canza mun hotel. Ba na son wannan idan ya same ni a nan.
Yau ya zo ya same ni a nan.
Sai ku aka ce yawwa. To ai mu abun ne mun ji ya ce baka ya Ya ce je ya dawo ka ce eh.
Mun ji ba wai, ai shi ne. Kuma da shi ka san ba ya sai wuce ka dan ce ciyaman.
Ciyaman.
Sai ce na'am.
Wato gana ji ko na baka labari.
Eh, ina jin ka. To.
Yanzu Alai Ibrahim Khalil Company Limited.
Haka.
Na Rodi. Yawa ƙofar ruwa.
Haka.
Yana kasake yana jin ya ce wajen wa zai zo, na ce in ka samu dirimin iya daidai ne.
Kwarai kuwa.
In ya same ka daidai ne.
Kwarai kuwa.
Kai kuma ka garzaya da shi wajen.
To ai ai ko dan gaba sai ka ce masa ko bai same mu ba.
Eh. Kuma shi Na'am.
Inda yana da buƙata ya kira mu bashi lambar Matawallen Minjibir.
Matawallen Minjibir.
Malam Aminu Bello.
Malam Aminu Bello.
Ko bai gan mu da shi.
Yawwa.
Za mu iya bashi lambar sa. In kuma mu din ya samu sai mu sarko shi a gaba.
To Nazifi ne yanzu ne yake tsogunta masa.
To.
Nazifi babban amininsa.
Haka.
Shi rodinsa to ai an fice ci duk da tsuwatsu da karafa a jikin rodin.
Da ƙasa.
Sai dai ka ji rikikiki karas ingireda tana turewa.
Ya karya ma guri.
To zai zo tambarin waya teburin Malam Aminu Eh, ya gan shi insha Allah rabbi.
Malam Aminu Bello. Matawalle ba.
Wannan a ƙofar ruwa yake Malam Ibrahim Khalil Company Limited.
To.
Na'am.
To mu je.
Wa mu je?
Yi mana ai haka aka zagayo.
Ai mun zagayo.
Haka yake. To wannan hajiyoyi ne guda huɗu.
To.
Na mutum ɗaya?
A'a.
To.
Suka ce da Allah suna sauraron mu, da Allah mu motsa su, masu shekaru ne.
A.
Eh, suka ce mu motsa.
To kai ne shugaban
Kai ne shugaban masu shekaru na ƙasa baki ɗaya.
Luwaya luwaya ta iya luwaya yan yarinya.
Ta iya luwaya.
Shi mutane da kai ka ganku.
Ya ba ka ga kai.
Mun tattara ana yi.
Mun tara kuna yi.
A alai Wallahi duk abin da na ɗauko, duk abin da na ɗauko kuna kuka ce ni ba sa ku ba ne.
Alkura mun tara kuna yi.
To ya
Akwai ran da aka yi wa muna ka je dam kaɗin ganjin dam kan ka cika ka cika mutan cika kaɗin ganjin dam kan ka cika a abin da sa mu abin da sa eh ka gane mu ai muna ƙanana muna kallon Alhaji na Aba.
Shi ne tsarin mulki.
Nan a dandali a nan ake ɗaure Eh.
Muna kallon Alhaji na Aba, Allah ya ji kansa. To kuma mu yayyan mu su suke yin wasan kwambet, mu ba za mu iya shiga kwambet ba.
Na'am. Ina shiga kwambe ne.
Kai kana shiga, to kai ba kai kai za ka iya shiga.
Ai, kai za ka iya shiga.
Me ya raba nono da abin nan mai da gishi gaya?
A'a, yo duka shi ka faɗa.
Shehu.
Eh.
Kaga mutumin nan?
Eh.
Ya yi yankan farci.
Eh.
Ya yi karan mota.
Haka.
Ya yi mai tsare sinima.
Kwarai kuwa.
Ya sai da goro.
Ya je kallon Bruce Lee.
Ya je kallon Bruce Lee. Ya yi karan mota. Ya yi soja. Ya yi fawa.
To, ina jin ka.
Yanzu yana yin fawa. Ya kaga ya ɗauke labarin ko?
Eh, ƙyale shi ne ba labarin ai.
Ta ce dan Allah a motsa ta.
Haka.
Sai na ce luwaya luwaya ta iya luwaya yan yarinya.
Ta iya luwai.
Luwayan gero.
Ta iya luwai.
Luwayan dawa.
Ta iya luwai.
Wata ce wai abin da mamaki wai au ga gurguwa da auren nesa.
Ta iya luwai.
Abinda ka Allah ga gurguwa na ce a Madina.
Ta iya luwai.
Kakar gero. To hajiya an na motsa jam'iyyar kenan.
To, eh.
Wato a nan Shehu.
Na'am.
A shi duk abin da kake gani akwai ko menene akwai iyakacinsa.
Akwai iyakacin sa fa.
Yauwa, ko ba haka ba?
Kware kuwa.
Yauwa, buƙatar maje haji
Sallah.
Sallah.
Ya je ya sallah. Yauwa. Akwai wani zama da aka yi.
To.
Da dirin ya yi magana yanzu masu yan 50 ne ko menene? Yau kai za ka bada.
Akwai 50, akwai daudu.
Akwai 50, akwai daudu.
Amma da bambanci.
Da bambanci.
Dan daudu daban da ɗan 50.
Shi wannan wanda ya bi malam dan daudu ne.
Eh.
To.
Tunda ba wai abinci yake sayarwa ba.
To.
Ko na sai da abinci ne.
Gaskiya ai ka faɗi kuma amsa.
To ai shi ne.
Eh, to amma duk suna maganar mata.
Kai ƙwarai.
Duk suna yi.
To mafarki ya shi wannan dan 50 din da ya haɗa guda biyu.
To fa.
To.
Ka gane ko? Shi tabbar mafarkin ya zamanto masa ba daɗi.
To.
To.
Sai ce an yi mafarki amma shi ya gan shi gaskiya a siraɗi yana tangaɗi.
To.
Kuma Eh, an tura shi ya faɗa.
Kawai ba zai kai labari ba.
To wa ya tura shi?
A'a, kar ka yi tambaya kai kuma mana.
Yo, ba akwai yan tambaya ba.
Kai dai ka bar shi an tura shi.
Abokin sa ne ce lamarin dan azu sai ya ba zai tsallaka yi.
Kana ji ko da yawan mafarkin sai tashi da rashin daɗi.
Ai ba daɗi.
Yauwa, sai tafi wajen mamuta. To shikenan. Na isa.
Je ka dai mu ce labarin.
Yau na shiga. Sai wajen mamuta ya je durkusa yana kuka.
To fa ya ce ni fa
Ya ce gaskiya mafarki ne, mafarkin bai mun daɗi ba.
ba daɗi ga abin da na gani.
Mamuta dai ajiye takara. Lafiya irin masu saurin baki ne, lafiya ya ce wallahi mafarki ne kaga an tashi kiyama ko ya hausa ratsina muna tafiya, to amma ni na ga an gaza ni ciki.
Wani an gaza ne.
Wai kai me yasa za ka irin wannan magana sai kai wani haka kaga haka kaga hannunsa.
Yawa, to
Kaga hannunsa.
sai ce wallahi malam shi sa na kawo kuka na, to malam sai shirya ya ci abinci.
To.
Zai masa aiki.
Sai mai aiki. Sai ce inna lillahi wa inna ilaihi
Wa inna ilaihi raji'un. Abin da ka gani kenan.
Eh, to kaga wani ya ce wallahi dai fuka-fuki na gani an yi.
Pau, amma ke.
Amma ke.
Sai ce Mala'ika mai jiran tozo na ɗaya ne.
La ilaha illallah.
Ya ce ka haura, to ya ce yau na fa na haura.
Shi ma ya masa tozo na ɗaya ba.
Taka da ka taka wallahi aka buge ni.
To.
Malam ya ce kuɗi 5,000 irin na ta.
Eh.
Alhaji kaga kuɗi ne masu yawa.
Je ka 5,000.
Sai ce to Sai ce to ka kuma fansa zan neman maka.
Akwai sabunsa ai.
Ya ce ma Allah ya ci kan baba.
Alhamdulillah, malam.
Allah abinda Allah ya gama ka da arziki. Allah ya karɓi rayuwarka ta alheri.
Gare mu mun fansa.
Ya ce dan Allah dan annaba ne ma, ya ce a ai ta insha Allahu rabbi. Ya ce simuni biyu zan ware maka. Ya ce da na ji daɗi.
Da na ji daɗi malam.
Ya je ya kawo 5,000 ɗinsa alhaji da kayan kaji da sauransu gasassu ya miƙa malam.
Kafin zai bai wa 100,000 ko?
Shi ne lalle kuwa ai ya fi 100,000.
Kamar a'a ya kawo kayan kaji.
Yawa
Da kuma rago kuma ya aje 100,000.
Alhaji ya zo ya kawo malami ya karɓi kurmusu ya danna in gaya maka ya ci kawai yake tunani. Ya ce to je ka ba komai.
Jika.
Yawa zan sauke maka sumuni biyu. Kana ji ko?
Shi bai ma san me su ne.
Ya fa shi dai ba.
Ya godiya ya godiya kawai sai ko yanzu in gaya maka ragowar su yan dauda ya ce wallahi na shige.
Da wai yan daudaye.
Ya ce wallahi na shige wajen ma mutar wallahi sumuni guda biyu zai sauke.
Bi zai sauke mu.
Ke bakin mafarkin ne wani fuka-fuki ya doke ni na fada kan menene ake cewa abin nan da ake sawa za a hau.
Neman mu alfarma.
Siratsi.
Eh, siratsi. Shikenan da ya kwanta kwana ɗaya biyu
Da wata kuma abun ya ce "Ni ba zan haushi ba."
Kwana ɗaya biyu zuwa bakwai sai sake yin mafarkin.
To.
Ka gane ko?
Ba sauke sumunin ba kenan.
Ba yau sai gashi ga malam.
To. A mafarkin.
An haɗu da malam ɗin akan siratsin. Malam yana gaba sai aka jefa masa sari.
Shi malami.
Eh, kici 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 ana jansa babu shi ma ga maka sai ga ciki sai ya farka.
Ya ce
Da ya farka kafin gari ya waye ya matsi gari ya waye ya ce malam.
Malam.
Ya ce kai ma baka wanye lafiya ba.
Ya ga shi ya ga malam ɗin.
Ya ce da sasari ya ce in to ya ya ce billahi la ilaha illa sai ka sauke 5,000 ɗina.
Inna lillahi wa inna ilaihi
Tunda kai ma ka kasa tsira.
Wallahi ko balle kuɗi.
Wallahi ban biyar ɗina.
Ne ni na nufin zama da a bayan ka malam.
Allah ya kiyaye.
Ya ce sai na buga buki kai sarka ma ka sa maka. To
Wato kaji ko wannan ya ban wani labari, amma dai ya yi nemi alfarma kada in kama sunansa.
To.
Domin ya ce ina kama suna Daga nan har birnin Legas an san shi ya bani labarin nan.
Zai kama ka kai ma. To.
Shikenan.
Baka isa da shi ba ne?
Wani ne.
Ya ma yake da suna?
Eh, shi ne.
Okay.
Wannan din dai. Shikenan, shi wannan a unguwarsu ɗaya.
To.
Tare kuma suka taso, ya je suna yana gaban su kaɗan. Amma a cikin ƙuruciya da samartaka da aka yi Ya san komai nasa.
Sai dai kaga tare ai za a tashi.
Haka yake.
Shikenan, irin ina irin tafiyar nan mutum bat kawai ya bace a ji an ce a yana birnin Lagos ya tafi neman arziki ko to irin wannan abun.
Eh, Kamar kaɗan raɓa.
Yawwa, shi wannan yaya nasu sai yayi gaba ya tafiya tar.
To.
To kuma tana ta arzikin neman ka kai ma ake ba sai kai zaman ka ba.
To aka samu lokaci ana ta a ka san dai kai ne ba sai kaka shiga wannan babun ne kawai. Shikenan sai aka daɗe.
To.
An samu shekaru da dama, akalla dai a ce bayan tafiyarsa an samu kamar shekara 15 ko 20.
Yana can.
To ai kaga ya data ko? Shikenan sai wani a cikin su yan unguwar shi ma ya sai tafiya ta kama shi ya tafi Lagos haka da ya tafi dan neman kuɗin
To.
Ta harkar.
sa. Yawwa, da ije sai ya sauka wajen wani mahauci.
To.
Shi wannan da ya tafi daga baya sai ya sauka wajen wani mahauci. Shikenan mahaucin da ya sauke shi aka gaggaisa aka kaza kaza kaza. Ya ce to ai kaga bari a jima kaɗan ma sai mu tafi gidan dambe.
Gurin aiki. Ko gidan dambe.
Bai kallo eh.
To.
Da yamma ta yi suka tafi gidan dambe abinsu. Shi wannan wanda ya je daga baya, ha, a cikin 'yan damben nan sai ya ga wannan tsohon yayan nasu Da ya taho tuntuni, kuma ya fi shekara 20 fa a Legas.
Da ya taho tintini.
Sai ya gan shi, amma da ya gan shi sai ya masa kallo na ban mamaki. Na Na farko ya zama girɗeɗe, na biyu kuma da zare ya gan shi,
Da zare ya gan shi?
To.
na uku kuma ana jin tsoron tararsa.
Ya shahara.
Ya shahara.
Ya zama kamfanin.
Ana jin tsoron tararsa, kuma duk in ya fito ya tsaya ya toga je kafa ana kalangu kawai sai a riga zuba ma kuɗi.
Ya zama kamfanin.
Ya yi shiru ya kalle shi a zuciyarsa ce wannan kamar wane. Shikenan aka dai dan ba aka gama dai ya ga irin yadda matakun wasansa, ya ga cewa ai wannan ya iya dambe.
To.
Da ya koma gida suka koma masauki da wannan mahauci. Sai mahaucin da ya ga iya ta ajibi dan an gama sai ya ce a'a, sai ce wai kai me ya faru ne tun muna gidan damban da na kai? Sai ce ai ka san me ya faru, kaga dan damban nan wane wane? Ya ce kai wannan eh, ce wannan ai ni ina kaga nan na jima ina jin tsoron ma ni ya taho inda nake ba.
To.
Kaga dai ni ma ina yin damban nan, amma dai wannan ba zan iya tarasa ba. Sai ce ai na san shi. Ya ce a ina? Ya ce a mutumin Kano ne, unguwar mu ɗaya da shi ba. Ya ce wannan ɗin? Ya ce ƙwarai kuwa, unguwar mu ɗaya da shi. Cika ko ina so. Ya ce kana son ka yi damba da shi? Ya ce ina so. Kana so? Ya ce ina so. To bari maka wani sirri. Sai ya gaya mai sirrin. Ha, washe gari za a tafi filin damba, sai shi wannan mahauci yi tafi da shigarsa ta kayan damba sosai.
Ga ciki ga ɗamara.
Da zararsa da komai, ga ciki ga ɗamara. Har wasu ma suka ce a kaga wani ya shigo kwana biyu.
Kwana biyu ya
Aka ɗauko kiɗa da irin nasa da ana raka kan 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 ci kaɗan raka kan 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 ci kaɗan raka kan kan.
Eh, na yan dambe.
Kawai daga zuwa gaya maka sai ya je kawai sai ya taro shi wannan ainihin ƙato da ake jin tsoro.
Kato da gora.
A ba sai filin gaba ɗaya kuma aka sake ruɗewa ba.
Sai sowa.
Sai sowa.
To.
Ana raka kan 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 ci kaɗan raka kan kan kan. Suka shigo cikin filin, gaya maka su mutane wayanda sun daɗe suna so dama a taru wannan katon, suka zo suka fara malika wannan kuɗi tun kan a fara. Wasu kuciya suke can wannan ya mutu ai ko ina jin likitan nan ko mai gyara in haɓa ko yana na aka ce yana nan.
Haka yake.
A ba shi kenan ba, sai da suka raba rana irin kwantawa nan da ake yi.
Raba rana kenan.
Shi dai wannan din bai matso ba, ƙato kuma ya ga yaki matsowa, kawai sai tun karo shi ƙaton suna zuwa dab, kawai sai a ƙaton nan ya saki hannu, kawai sai ya juya sai gudu. Shi fa ƙaton da ake jin tsoro.
To.
Sai tap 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 kawai yayi waje.
Wani abin ya gaya mar.
A aka dinga ihu in gaya ma shi kuma wannan ya ringa tsalle iya wasa da teɓa.
Kuɗi sai suka dawo wajensa.
Aka dinga zuba mar kuɗi.
To.
Wannan katin da in gaya maka shi dai shi ne dai masa umarin sadan nan ma kawai. Ka san me mar? Waya shi kukan mage ne waya so.
To.
Shi ashe tun yana ƙarami shi baya so ya je miya, to kun ya ji wannan yanzu na zai ruɗe.
Ya tsani kukan kyanwa.
Bare ya ganta ma. Saboda haka sai wannan sai ya gaya mai sirrin, ce ai da kun da ya matso kusa da kai kamar kukan mage.
Ya ci nasara, Alhaji.
Kaga yadda za ku yi. Ai ko yana kukan magen nan sai ku yi saki hannu. Sai ya juya sai rattata shi ko ya bi shi.
Kakori aka dude da sowa ana
Ka ji tsayar wanda ya
Ana ihu.
Ana i
saka kana kankani.
Eh, kana ƙarami.
Ai in gaya maka shi kuma wannan ba sai kuɗi aka ringa tara ma kuɗi ba, ina ma ya samu a sararin wasu maca suke za mu zo gida ka samu abin nan.
Ayi ba shi abin nan.
Saboda sai da aka kwana biyu tukun iya barazana shi ma an kasa tararsa tunda ba san me ya shiryo ba.
Me ya shiryo ba.
To sai ba su labari. Ai ko daga wannan nan ba ga ganin nan ba. Saboda shi cewa ya lalle wani ya zo daga Kano kuma unguwanmu.
Ƙwarai kuwa. Tunda ya san haka. To ai kaga kamar na wannan mai shaɗi ne.
Kamar a wani sarkin yaƙi shi ma ba a san mage.
A wani sarkin yaƙi?
Mala wani kuru ba?
Kamar na wannan mai shaɗin ne ai katina.
Na'am.
Eh.
Shi in dai yadda ke ka sai ka yi fitsari.
To.
In dai yadda ke mutum a shaɗi sai ya yi
Na'am.
Subhanallah.
fitsari.
Yana da wankin hannu.
Eh.
To.
Saboda haka an buga, an buga, an buga, an buga. Kawai ran nan wani tafiya ta kama shi tafi wani gari ya gamu da irin kwanikawan nan suka gaya mai yadda za a yi.
To. To.
Kawai sai ya dawo gari.
Ya ce ai kawai ka ga yadda za a yi.
Sai ya zo ya ce ya tare shi shaɗi. Ka san yanzu ma ba wai na irin na al'ada ake ba, ana yin na kuɗi kamar yadda ake yin dambe.
Da sai shekara. Eh. Yauwa.
Ana haɗa shi kawai.
To.
Shikenan sai ya ce shi sharaɗin da yake so in dai wannan mai da mai idake shi bai yi fitsari ba, to zai gaya masa sirrinsa na in ya daki mutum ɗin ya yi fitsari.
To.
To.
Mai shaɗi ya ce ya yarda saboda a tunaninsa ba mahalukin da zai daka bai yi fitsari ba.
Bai fitsari ba.
Saboda haka aka zo gaya ma filinsu aka shata daga. Mutumin da ya ɗauki tsimagiya ya sharɓa wa wannan yaro.
Ni kake fas.
Kyar bai yi fitsari ba. Ya ɗaga wandonsa ya dinga haka da shi.
Kawai.
Yana nuna wa mutane.
Bai shi fa bai ba.
Bai yi fitsari ba.
Aka dinga ihu.
Alƙalai aka zo kusa aka yi haka aka ci a'a.
Ka ce aka dinga ihu kuma.
Ai bai fitsari ba. Eh,
Eh, bai fitsari
Eh.
aka yi ihu sai kuɗi.
ba. Ya yi fitsari mai zo ai yayyo za ka dinga yi.
Sai kuɗi.
To.
Aka dinga zuba masa kuɗi. Aka gama hidima, aka gama kaɗe-kaɗe na Fulani. Sannan aka tashi.
To fa.
Kaga tana da wata ƴar ƙaramar ganga haka da suke buga eh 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 iman
Eh, ɗan gotso. Kashe biri kashe shi kayi kaɗai, kashe biri
Kashe biri kashe shi
kashe shi ganga dal
kashe shi kayi kaɗai, kashe biri
tam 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 tam
dal dal dal
kashe shi kayi kaɗai.
tam tam
dal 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 dal
Bararraji na dafa zogale da ya gani sai ya shiga ya gida.
tam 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 eh mana.
dal.
Na'am.
To.
Ka san haka zaka jira idal idal dal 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 idal dal
Eh.
Ai wannan na kyan ake duka.
dal To shi kenan kawai suka koma gefe da shi.
To, na'am.
Ya zuba kuɗinsa aljihu ya ce to kai ya aka yi ka karya min sirri? Ya ce sai ka gaya.
Ni fa sai ka gayan ya ce a'a.
Sai ka gaya naka.
Ni kuma ga mun naka sirri ni man baka nawa ba.
Sai ka gaya min nima sai in baka nawa. Ya ce to shi kenan eh.
Lakani zai fito.
Ya gaggaya masa ya ce ga abin da za a haɗa da kaucin menene da kaza na haɗa da menene na shawaye na sa hannuna a ina ne shi kenan. Duk ya gaggaya masa.
Ya ba shi sirrin duka.
Eh, sai da ya gaya masa shi kenan sai yaron sai ya kunce wandonsa.
Zarcin ya ba shi.
Sai ce to kai aka yi da ke baka fitsari ba? Ya ce na yi. Ya ce a leda ne.
Inna lillahi wa inna ilaihi
Ungo sirrin kenan na leda.
Leda ya ɗaura.
raji'un.
Ya ce ya koyi na sumar da kai.
Baƙan leda wannan.
Ya ce duk ko inda za ka shiga dukan ka zan yi sai
Original ɗin ta da amma.
Tunda na gaya ma sirrin naka ba.
na da ke ka.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Sai na saka yi fitsari a gida.
Ya ce saboda baka da mutunci Shehu. Jiya akwai wato taro da naje kuma Allah da ikonsa sun so su gan ku a gurin.
Na'am. To.
To
Na'am.
Allah sarki.
amma ba a faɗa min da wuri ba gaskiya da na gayyato ku.
Haka.
Akwai wasu abokan aikinmu 'yan wato da suka yi karatun midwifery ɗan group T wanda suka gama 88 yanzu sun yi ritaya lokacin su ma yayi.
To.
To jiya suka gayyace mu, ni dai gaskiya ban taɓa zuwa biki leda uku ba na tafi da ita gida. Kuma kowane babban mutum a gun leda uku na ta hidima.
Ta me?
Shehu Kano.
Kai Salisu mayan hidima ne kai baka ba mutane a
Alƙur'an akwai Rasha da ba'u a wurin.
Shi wannan hidimawi kenan.
eh hidimawi.
Billahi alhidimawi i alƙur'an. To ana akwai daga cikin 'yan ajin suna ta gaishe ku gaskiya.
Kuma ga gaba ka da babban baki a daji.
To muna ansawa wallahi.
To.
Suna kuma yi muku fatan alheri.
Na'am.
Sannan yau ɗin nan akwai ɗaurin aure da aka yi na wato yaro da muka je wato muka wakilci mai unguwar Kutumbawa a can cikin birni. Wato Malam Shehu wannan ɗaurin aure kamar yadda ka sani hakiman Kutumba da yawa sun je.
Tumbawa.
Wato wannan yaro Nasiru S. Kutumba da kuma Sabudat M.
To ai da sai sa kutumbi.
Dambazau a can imana a can aka ina zaton ko kuskure aka yi.
Nasu da kutumbi
To a can wato a can Zambazau din aka
Na'am.
Ina?
ɗaura wannan aure ƙwarai da Dambazau cikin gari
Aka Dambazau.
Ba sai ka kashe Zambazau.
a ba ta Sumaila Dambazau
Yawa.
Yawwa, yawwa.
eh a nan aka ɗaura auren a zauren haƙuri.
To.
Eh ƙwarai da gaske kuma da yawa hakiman sun fi guda 10 wanda suka je gurin gaskiya.
Ka ce wajen su babban yayi kenan.
Kuma Dr. Sa'idu Dukawa ga ƙwarai ko Dr.
Garba Ilu. Dan
Sa'idu Dukawa
Na'am.
kurma ba.
Kamar yadda ka sani, ma'abucin wannan shiri ne, ya kuma zo ya halarci wannan ɗaurin aure.
Ina sarki.
Kuma mun gaggaisa da shi ma, mun yi hoto gaskiya.
To ai kuma kai baka nemi Alhaji UC Ilu ba.
Ai yar yarinyar ma.
Da UC Ilu da Bazau, ai ka je wajen sa ka je.
Ai ainihin ma yarinyar wato yar ɗan uwansa ce ma ni a tunanina.
Shi Alhaji UC Ilu ko?
Kwarai da gaske, ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske.
Allah sarki.
Ai ina zaton lalle duk yadda aka yi, wato yar ya ce a gurinsa.
To Allah ya kara wa wato mai gidana lafiya ko?
Saboda
Na'am, da ango lafiya.
Allah ya kara masa lafiya abin nan Masauda Alfanda.
Mai ulu, Eh, ƙwarai da gaske.
Babban yaya ba.
Kwarai da
Ko babban malami na.
Kana ji ko? Yawwa ga
Kuma ta wurin su na shigo da zan je gun ɗaura auren.
To ana ka tsaya kun gaisa da shi.
To ai safiya ce wajen 9:30 fa, ƙarfe 10 aka ɗaura auren.
To eh.
Eh, kana ji?
To cikakken cikakken yana sane.
A, ai ba kana jin ya shi ba labari.
Wato cikakken hafizi mana Abdullahi Dan Batta, jika na mai ganji.
A ne ka kace ne mai garin Mamragu.
Jika ne na mai ganji wannan da ya fitar da abokin mai infiraji.
Na'am.
Yau hafizi ne, yana nan majalisar malamai suna sauraron mu tare da wali.
To muna jin ka.
Da rijalil gaibi. Kana ji ko? Wato ɗaya ga ɗaya ga ɗaya.
Ɗaya.
Ɗaya ga ɗaya ga ɗaya uku.
Ɗaya ga ɗaya ga ɗaya. Karanci kaɗan can can kaɗan karanci
uku.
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 A je gidan uku.
Matan ne uku ya rasa wanda ya ji daɗi da shi a zaman. Kana ji ko? Kuma
Kaji abin da mai huɗu ya ce, ai ya ce sai ni sarki, wata ran alƙali, wata ran mahaukaci.
Kai ba shi ne ba labarin tukuna.
Kana ji ko? Alhaji ya nuna kamar yadda wani abokin ku ya nuna.
Inna lillahi wa inna ilaihi
Can a cikin gari yake, ɗaya abokin ku ne. Ha ha
Ha. La ilaha illallah.
Ya zaki sha wake. Kana ji ko?
Waken ma ba shawwa
Shi ɗaya ga ɗaya ga ɗaya.
Uku.
To uku yayi.
To.
Amma uku ma kwashe.
Inna lillahi wa inna ilaihi
Namijin duniya.
Kaga yadda kai wannan tagumin?
Eh.
Haka yake zuwa majalisa sai zauna da haka matan mutane za a shiga.
Yayi Sai ya tagumi ce.
Wai shi da shi ba ruwansa.
Ya ba ruwansa, bari ka ji saurari.
Bari ka ji mana.
Kana ji ko abinci ya ci ko ruwa ya sha sai ya sakace. Yana tafiya da tsinkayen kwakwa aljihu. Kana yi kamar duk an mutane.
Duk mutum ya sha wuya.
Ya sha wuya ya nuna.
Lillahi wa inna ilaihi
Da ya ga mata A ina shi ya ce wallahi duk damunsa suka yi.
Ita iya nasa mana.
Aka ce ai wato bayan Allah nan, manyan bayan Allah, ka san haka ake wa mata kirari. Dan gansa ya ce manyan bayan Allah, ya ce zuwa to shi ya sha wuya da nazarci zuwa ya ce ga sayan bayan Allah.
Ya ce wa.
Saboda wahala da ya sha.
Bawan Allah.
Alai Shehu wato ya auri wannan, ya auri wannan, ya auri waccan. Ɗayan ta ƙarshe ita ce aka dambar rutsu, aka kicibis mugun gamo, aka hargitsan liya mugun ya sawu dun duniya gaba ya tsu baya.
Ha.
Alhaji gida ya ɗauka har Hajiya Babba ta ce sun maimun da gidan otal. Shi ga ƙorafi, ita ga rashin haƙuri. Ka san idan namiji yana zagin mace to zai koya mata kuwa.
Za ta rama wata.
Yawa, you care, you very taking care. Yawa.
Za ta rama.
Yawa, za ta rama. Kai ka yi muzure kawai. In ta dame ka, ka fita waje kawai.
Ye?
Eh.
Ka bar gidan.
Yawa, ka bar gidan.
Haka manya suka
Sai ka turnuka mata haushi ita ma, amma za ka tsaya kuja kuja sai a ita ta yi. Alhaji ta faɗa ya faɗa, ta faɗa ya faɗa. Yace aikin banza shi wasu shi da mata ta arziki na barki na batta na zo na aure na aure jamkan ɓangare Eh, a
Na zo na To mai shi haƙoran ne.
Haushi ne, Abun ya kai abu.
yawa, haushi ne. Ta ce a ta ce ka nemi wani kirari, kana wani farfaɗa, ka dawo da su mana in ka isa. Kamar da ƙasa in ji da ciwon idanu nan da nan zan dawo da su wallahi. Yawa, nan da nan zan dawo da su. To ka dawo da su mana. Kullum ya ce matarsa wacce suka rabu ta alheri. In Allah ya sa Allah shi mata albarka, to ko tana gidan wani. Ta ce kai ni ma fa mijin nan na wanda ya rabu da ni yana so na.
Tana gidan wani.
Wa yake son ke?
Baba da bari mu ga Hajiya Na'ima teburin Malam Aminu Bello mu dawa.
To shi kenan, za mu dora mu. Kana ji ko Alhaji Shehu?
Ina jin ka eh.
Duk lokacin da aka kama mai sunan mai wacan mai ɗakin, kaji wai sai bayan ta fita ake yabo.
Eh.
Isi duk lokacin da kama sunan sai Shi ya sa hannu ya sake, duk lokacin da aka kama sunanta sai na fara.
Kuma shi ya ɗau takarda ya sa hannu.
Sai na rubushi. Shi ne sai Hajiya Babba ta ce Hada in hada Talata ya ce
Ita ma ta ja ta ce kai. A take a nan.
bakin cikin wannan da na auri mutsiya ce shi ne. Ta ce kai, ta ce ni ma ba Bakar yana so na kaji har yanzu don wannan fatan fan ma ita shi ne ya mun wallahi da wannan sa. Ya jawa.
Kina gidan nawa?
Sai ku ɗauko kwalba, sai ga kwalba ta kan katanga. Sai ki rasa fita. Na rotsa ta.
Sai na rotsa ta.
Ya kasa daurewa.
Allah ya kiyaye.
Abu abu.
To Salisu,
Kai za ka yi ba ka so a yi maka.
Eh.
aka ce zuwa ga shugaban ƙungiyar masu mata ɗaiɗai ta jihar Kano, Alhaji Shehu
Shehu Kano kenan.
Eh, shi ne.
a yo a na karanta kuwa?
Shehu Kano.
Aka ce muna tare da ku ta cikin wannan shiri naku na maƙyaƙyata, wato na gidan rediyon Freedom mai albarka.
Na'am.
Kuma ina jin daɗin wannan shiri da kuke gabatarwa.
To madalla.
Wato wannan saƙo yana mana fatan alheri. Kuma shi wannan saƙon ya zo ne daga wajen Aliyu Ibrahim ɗan Hassan Ƙofar Arewa.
To masha Allah.
Na'am.
To Aliyu Ibrahim ɗan Hassan Ƙofar Arewa, na ji taken da ka yi mu.
Ya gaya mana da Musa Dattijo ɗan Hassan.
Eh, ya kuma gaida mana da mai kaji ba,
Ya ce muna gaishe shi.
Eh,
amma shi abun kure yake ai.
Bunkure ne.
eh, da Allah ji rai mai gida na kan kura.
Eh, Bunkure Suya Sport. To sai Kisi mai fura baka munafunci.
Na Malam Musa. Na'am.
Ya ce yana gaida kowa da kowa a cikin wannan zaure.
Ai ba da lokacin munafunci.
A Kisi mai fura baya munafunci.
Da yana can ina damun fura ina zai tsaya.
Da kuma maganin kwari yake ne ko mai kai ba shi baka maganin tsaka ba.
Ƙwarai da gaske.
To sannan kuma sai Alhaji Bala Gurgu Kura. Ya ce yana mana fatan alheri, yana gaida kowa da kowa a cikin wannan zaure. Shi wannan Bala Gurgu Kura, Salisu, na gaya maka tsohon dan wasan kwaikwayo ne.
To. Ta nake Bala Tsakuwa.
To Allah sarki.
A'a, shi a Kure yake wannan.
Kure yake?
Eh, Alhaji Bala a Kure yake.
Shi ma Balan ne wancan.
Kuma na gaya maka tare muke da shi tun ƙungiyar Tauraruwa.
Na'am.
Ƙungiyar mata Tauraruwa.
Na'am.
To Salisu, muna fada masoya da yawa.
Haka.
Muna da masoya da yawa domin kaga Umar Manaja Gwale nan hauren yan wanki yana yawan aiko mana sako na gaisuwa a cikin wannan
Na'am. Na'am.
Ƙwarai da gaske.
zaure.
Na'am.
To daga nan haka gefen wato yaya na Kabiru Hassan, retire Air Force ba, shine retire Air Warrant Officer,
To. Wata Air Force.
Mansa.
Air Force yawa.
awo ne ai.
Monsa.
Eh, to retired ne kuma.
Haka.
To saboda haka ta hanyar sa muke so mu saƙon gaisuwa mu ta musamman ga Ibrahim Lafa. Shi wani Ibrahim Lafa yana nan a Oranci bakin rafi.
To.
Eh, Ibrahim Lafa sunansa, ko kace Ibrahim Gara sunansa kenan.
To. Na'am.
To shi kuma ɗayan sunansa Ɗan Tala Ummadawa.
Na'am.
To wannan Ummadawa ɗin ko tana nan a gefen Oranci bakin rafin.
To. Na'am.
Shi Ɗan Tala kuma badagire ne.
To.
Na'am.
Irin masu aikin haƙar rijiya da yasa ɗin nan ne.
Eh, Dakir.
To.
Eh, Ɗan Tala Ummadawa ba.
Na'am.
To muna gaishe su kuma muna jin saƙon gaisuwar su.
Wato shi babban yaya a moment ne kenan.
A awo air warrant officer ba
To.
Eh, to.
amo ba. A Air Force ne ba nan army ba ne.
Eh, can shi ma da akwai.
Eh, so shi air warrant officer ne retired.
Yawa. Na'am, sai Hajiya A'i ta kusa da kai can secretariat ka da kake aiki.
Kwarai kuwa. Na'am. To, na'am.
Tana watso gaisuwa yanzu yanzu nan.
Yanzu yanzu nan.
Eh, an ce na kasa zuwa.
A'a.
Bakutun biya ce ita ma.
To, sai ka kama hanya ka je aiki.
Salisu, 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 garkuwa na ɗan makwayan Kano.
A'a, eh? Na'am. Garkuwa da,
Eh.
Na ɗan makwayan Kano.
aho eh. To.
To.
Shi cewa ya yi tambaya yake so ya yi.
To.
To.
Ya san dai daraktan mulki na ƙaramar hukumar Tarauni Mutaka Sani Bici matarsa guda.
To.
Ya san ɗan Bala naka ƙaninka matarsa guda.
Ɗan Bala. Na'am.
Ya san Bashir Datti ma'aji shi ma singular ne. Bashir Datti matarsa guda. Sai ce a cikin wannan zauren duk mai mata guda shi baya ta tasa.
To, da mu yake yi?
Eto a'a, kai
Ba ta taka kenan.
Musa Annansa ne?
ba da kai yake bai. Da Allah kai Salisu, kai ina magana
To, to.
Baya ta taka.
ya ta kai ba ta kamar ta bula ta tafi Saudiya ba.
Ya je wallahi kuwa. Wani ina 1:30 tana Saudiya, a 1:30 ga maman Bila ga Hajiya Hauwa.
Da ya ce a ciki a kamar ka gaya mana wani ne tana Saudiya ba.
A wai a to tana Saudiya ba.
Nan ta baka ba.
Kana da aure baka da mata. Kana da aure baka da mata.
Kana da aure amma baka da mata.
Ana
Auren ka biyu amma mata ka ɗaya.
Allah.
Allah kuwa. Ana tuna zaka yi ye.
Malam Shehu, akwai Karibu Abdullahi Sheshe, wato ya ɗaura aure kuma mai sauraron mu ne wanda mun samu wannan sako ta hannun wato Zahraddin Lawal mazaunan Tanko.
To. Na'am. Allah sarki. Mazaunan Tanko ba.
Sannan Alhaji Abba Tanko ya kasa ya ce wai a ya naɗa ni sarautar sarkin hidimar Kutumba.
Sarkin hidima.
Sannan akwai Muhammad Ashiru Indabawa
Na'am.
Na'am.
ya mana fatan alheri.
Fatan alkhairi ba.
Fata.
Sannan haka akwai wayo wannan bai faɗa, ok ya faɗa. Ok, to sai wannan shi ma ya ce salam gida Durumin Iya, ka isar min da saƙon fatan alheri ga babban yaronka tare da ƙaramin yaronka. A wannan da tsokana ne, Suleiman Uba Kiru ne.
Suleiman Uba Kiru?
Eh, ka san ko wannan saƙon wato sako ne na tsokana.
Na tsokana.
Wato ni akwai wani saƙo, Malam Shehu, da yau aka aiko min.
To.
Wato wai daga Salma Gimbiyar maharban Gombe.
To.
Yar uwa ce.
Alkyabbar mai dawon Gombe, amanar Jamilu Shaba Yar Gaya, garkuwan Shagar Adahama.
Ye. A'a.
Ta ce jinjinar ban girma a gare ku sarakan sanya nishaɗi ga mutane, jaruman mu kyakyata.
Haka.
Ina sauraron ku duk mako daga jihar Gombe. Allah ya jagora, kuma duk lokacin da kuka shirya za a tsima ku.
Na'am.
To ku zo, ba wuka ba, kowane ƙarfe ne ma ba zai shiga ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jirgin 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 dandan.
Ga yar ku Alai Shehu.
Eh.
Nana yarinyar wajena. Ta ce tana nan a unguwa uku tana sauraron.
Tana sauraron.
Eh, sunanta Nana alhamdulillah ba.
To. Eh.
Eh, tana yarinya ce, in aka ce mata alhamdulillah ta ce
Sai ta ce ba alhamdulillah ba, ta koshi ba ke ba. Ba ka san ka ce alhamdulillah An koshi.
An koshi ke.
Ta wannan ya wuri ne da ya ce for Kano in for bismillah go bele ya ce bismillah in bele fu.
Even
Eh, in dai ka samu bismillah, aka ce ma bismillah, to ka je ka ci abinci, zaka koshi.
To aka ce kin koshi na alhamdulillah, ta ce alhamdulillah ba.
Wallahi kuwa, Allah sarki baiwar Allah.
To daga nan labarin da ka mun shafi
Eh, akwai nan da
Ai ni na yi ne, ai ni ma to shi Ya ji shi wannan wato wani ma'aikaci ne na gwamnati.
To mu je kai ne to.
Na'am.
To ka san idan mutum ina gurin da ake kai komo, to za ka ga yana ta ƙaruwa.
Na'am.
To saboda aka irin wannan gurin kai komo yake ta hidima, saboda haka sai ya zo ya yi gini, ya yi gini, sai ya gayyaci 'yan unguwa. To akwai wani malami.
To.
To ko da wanda shi malamin haushinsa ike ji ne ko ya aka dai da ya ga yana ta yin wannan abin arziki, kuma shi ba wani ba malamin nan ko na jin yake yi ba.
To.
Shi ko kwabo.
Saboda haka sai aka zo za a buɗe sabon gida.
To.
Sai malam yake tambaya, ya ce wai shi wannan darasta ne ko permanent sakatare ne?
Ko me ne shi? Aka ce,
Aka ce ai bai kai ba. Ya ce ai ƙaramin ma'aikaci ne. Ya ce a'a, to kuma to shikenan. Ashe malam ya gama kulewa. Shikenan aka gama cin abinci, aka yi walima, ya aka ce malam ya addu'a.
To fa.
Malam yana tashi ya ce Allah ya isa 12 biyu.
Kai, ina zuwa wajen walimar.
Eh, mutane suka yi wai shi an ci kuɗin su.
Ok, to dalili da
Eh, shikenan sai aka ce ah
Allah ya isa 12.
Allah ya
Malam Allah ya isa 12, ya ce sai ya fara Allah ya isa, Allah ya isa, Allah ya isa, Allah ya isa.
Kai kai.
Shikenan sai aka yi dan mutane dai wani ko ya yi haka da hannu, an kasa ƙirga.
An kasa ƙirga.
Sai ya ce Allah wani uku uku.
An kai shi bango.
A kai ba sai ihu suka je malam fita.
Fita.
Yau za ka yi mana haka? Kuma ina jin an gama waliman na akwai dan ambulan da za a bayar, kuma zai musu bakin Ya zo ai wannan Allah wani uku uku.
Zai musu bakin
Ai ai baka sani ba.
Yanzu Shehu magana Allah ya isa.
Masan foti. Shi wannan shi ma kira shi aka yi addu'a sabon gida.
To.
Tun da ya shigo unguwar ya haka ya kalli gidan, ya kalla ya kalla. Shikenan ya je ya shiga ya zauna.
To.
Shikenan sai da aka zo kansa zai bayani. Sai ce Alhaji, ce na mai ce na shigo unguwar na ga gidanka ne fa na kowa haske.
Yawa.
Duk ka bi ka daga katanga ka danne gidajen makwabta. Ya ce kuma ka zo ka saka wani inji gashi ne da ka san hancin fafaroma. Gashi nan da daddare wannan zai hana mutane bacci.
To.
Alhaji, ana so a kwanta ku cikin kabari lafiya.
A.
Ko aka yi tsit. An yanka hancin hakuna sai ka ja mana ba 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 ba, to wa zai bacci? Ya ce waye zai bacci? Alhaji ya ce kaga motoci wajen guda 10 fa ga su duk a nan wajen nan, wai kai zaka hau. Kai kadai Alhaji.
Kuma lokaci ɗaya dai guda ɗaya za
Ya ce anya Alhaji, sai aka ce a to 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 salati goma ga dai.
Sallallahu alaihi wa sallama. Kana ji, ai ni na yi da wani aboki na je kai ni ga gidansa.
Na'am.
To da na shiga, ko saboda lifan ne da shi ya irin wannan gidan dai, da na shiga ina zuwa muka shiga tsakar gida, sai na ce masa to ai ka ga matsalar wannan gidan, saboda ka san yadda ake sayar da filaye yan kuci kuci.
To. Kuci kuci.
Shi ne sai na ce masa to kaga wannan matsalar, ai makara ba za ta dududun makara ai gidan ko tariya babba makara.
Awon igiya.
Na ce to me ne? Na ce ai gaskiya na gaya ma, na ce saboda kana iya tarewa a ranan ka mutu a cikin gidan. Ya ce wallahi sai na fita.
Shehu ya yi magana Allah ya isa. Sirika ce ta samu wani siriki.
To.
Da yarta ita surukar tana zunduma surukin zagi.
A'a.
Tana tayawa.
To.
Ya rasa abin da yake mar daɗi.
To ni wannan.
Lauyoyi suka ce wallahi sai sun shigar da ƙara, ce a'a.
A'a.
Allah ya isa.
Kawai.
Sai fita daji. Ya je sa goshinsa a ƙasa sai fashe da kuka.
To.
Ya ce Allah ka yi alkawarin ɗaukar fansa ga wanda
Ya kwaso ta da yawa fa shi wannan. Ya kwaso da yawa.
Ya ce ta ci mutunci, ta yi min sharri, tana zagi, ya na zagi. To Allah kana gani. Allah ka isa.
Saka mu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wallahi sai lauyan ya ce to ai ka gama.
Ni fa ba wani lauya da zan mako.
Kuma da sannu Allah isan sai ta je.
Sai ta keta al'arshi fa.
An gama.
Eh?
Eh mana. Ai sai ta ce gaban Allah.
Sai gashi an samo daga garin aka kawo mar rizal, aka ce au, da taimaka wannan sharrin. Ai ita ma haka take uwar.
To.
Sai ce Allah isa ta fara zuwa.
Ta zo.
Salisu.
Na gaya ma.
Shi yasa ba na son aka ba kajin mu ka cinye ba za mu ma Allah ya sa ba mu da kai Allah.
A, ba za mu
To ni ba muku Allah ya isa ba, sai ku za ku yi mun Allah ya isa.
Shugaban kasa mu Shugaban
Baba dantse. Baba dantse. Ai ku ne to shikenan yanzu a ja layi.
Mu je ka.
Wato da kuka saba ku kun shiga uku ai kun sani. Ba sauraro mun shiga filin mu na washe kwakwale kuma mun yi tambaya guda biyu ko ba haka ba. Tambayar da muka yi wato ita ce wane zobe ne ya fi kowane faɗin tsada a faɗin duniyar nan tamu. Sannan wane sarki ne lokacin sa aka fara amfani da lifidi da kwalkwali?
Da kwalkwali ba.
Yawa. To wannan lifidi da kwalkwali gaskiya an fara amfani da shi a lokacin sarkin Kano Kana Jeji.
Kana Baba.
Kana Jeji.
Wato ya yi mulki 1401 da kuma zuwa 421.
Baba Kana Jeji.
Kaga kusan shekara 20 yayi a farkon karni na 15. Kuma ya fara amfani da waɗannan kayan yaƙi ne sakamakon wato barnar da Damagara suka yi masa a yaƙin Bumbutu.
Bumbutu ba.
Eh, to wannan shi yaƙi shi ya jawo sarki ga cewa lalle ya kamata ya ɗauki mataki akan wannan al'amari.
Haka.
Sannan akwai wani zobe, Malam Shehu, wanda ake ta da shi Wittelsbach Graf Diamond Ring.
Wutul background diamond ring.
Diamond Ring, Graf Diamond Ring.
Ka ringa cewa
Ring.
Ka sa ji ɗin ta fito.
Ya fi kowane ring tsada a duniya.
Tsada. Wai.
Naira biliyan 80 ne.
Eh?
Naira biliyan 80.
Salisu. Ka ɗauke mun wuta ba.
Idan Allah ya sa ka tsince shi.
Gaskiya zan daɗe ban zo nan gidan ba.
Salisu.
Wallahi eh.
Kai.
Sai dai kun za ku hira da masu kuɗin gari, za ku kira ni hira.
Kai a sani na da kai.
Eh.
Biliyan nawa kace?
80.
Ka same ta?
Eh.
Kuma ka kalle mu ma? Ai sai mun cike fam.
A zan kalle ku.
A, Mu Ina zuwa.
Ai kuna wani. Ai kuma sai na ja wani zuga na bashi wani ɓangare
Yanzu ma kana ɗaukar yanzu ma kana ɗaukar fanshan ka zan fara zuwa.
Kana ji? Kana ji? Dole na shigo fada.
Gratuity ne. Gratuity ga shi da kaga an ce za a fara biya.
Salisu, don da kwan shigo fadan kamar zauna kan kujera ba.
Me yasa?
A ina ka Ai wala ban tafa da kai ba.
Ai ta fa zami da kai ka zauna.
A'a, ba zan yarda ba.
Ai ka gani nake har cikin inda nake kwana za ka iya saboda ba wanda zai hana ka.
Wallahi ba zan Na ce ma ba za ni ba.
Dirimi.
Biliyan 80.
Salisu.
Dirimi.
Salisu, tunda ka faɗa haka, ka yi haƙuri.
Zan yi muku abu.
Tunda ka faɗa haka, ka yi haƙuri.
Eh.
Da daɗewa. Ɗaya daga cikin manyan iyayenmu na ƙasar nan. Wani abokin sai ya dinga mai irin wannan abu. In ya shigo falo kawai sai ya zo kusa shi sai ya zauna kan kujera har ma a wani tafa.
Eh.
A Duk mutane iya ta musu kyauta amma shi ba sai wani ya zo yana fara zage zage.
In zai tafi sai ga bai bashi koko. Kai abokinsa ne.
A aka ce aka yi abokinsa ne.
Kuma kana zauna kan abun nan.
Ba zo Da ya zo washe gari sai ya zauna a kar.
Yawa.
Shi da kansa ya waigo ya ce masa me an buƙatar ka.
Yawa.
Kawai.
A da gaya ma ni mahaifina da bakinsa ya gaya ma wani ya ce min in ka je kar kai sallama da mutum.
To.
Sai in yaro zai shiga ka ce Halifa a ce ina gaisuwa.
To kuma shine mu kake so ka samu biliyan 80 Eh.
Sannan in ya In ya fito kana ji in ya zauna a kan tabarma kai zauna a kar.
Awu.
In ya zauna a kan kujera sai ka zauna a kan tabarma.
Baba Nazi,
Sannan duk abin da ya yi wallahi nake gaya ma
Ina ji.
To.
ni da shi ya mun wannan karatu ya ce in kuma duk abin da ya koma na dariya wani kai.
Oh.
Alhaji akwai abin dariya kai ku bari mana
To ka samu biliyan 80 ɗin kuma ni yanzu kawai in nika ta ba da kai a.
Eh, ai ba ku
Ai da ya ce zai
A Salisu.
To shikenan, to shikenan, yanzu na baku biliyan 1 na cikan ƙara ganin ku fa.
Nawa?
Ba za ku so kullum muna tare ba?
Biliyan 1?
Eh.
Ai a 80 ce Salisu ta yi kaɗan ka ban biliyan 1. Amma dawo.
A lalle ba za ka shigo ba.
Yanzu ma an ka ɗau Abinka ina Ina nan ina sauraron ka ɗau garatutun ka in matso.
Ba za ka shigo ba. Biliyan 1 ka ce ba.
Da na Salisu ka karasa program ɗin ka
Kana ji ya gunduwawa Rabiu Bagogi, Nura Mazan Ƙwarai da Bilkisu Abba da Awul England Geographer su ne suka ci wannan abu.
To.
Hajiya Na'ima za ta zaɓa mana lamba ta biyu, wato Bilkisu Abba.
Wato sai lamba ta huɗu, Rabi'u Baba Koki. To masha Allah.
Ya ko daɗe bai
Ya ci bai ci ba, eh wallahi. To wannan kuma ne abin mamaki, Bilkisu Abba a wannan irin tambaya kuma ta ci, kuma gashi ta yi Ta yi nasara.
bincike ne.
Gaskiya ne, gaskiya ne, gaskiya ne. Wato Malam Shehu, abin da nake so a gaya mun, idan Allah ya kai mu mako, wace mota ce wacce aka kera ta tafi kowace mota ƙarancin gudu?
mako mai zuwa, To keke bai na wuce ta?
Ba mamaki.
Tunda dai ita ƙarancin gudu ne.
Eh, ita bata duk duniya ba mota da ta kai ta slow.
Ko
an kure ta sai ta yi awa nawa za ta je gudu.
Ina ruwan kunkuru.
Ko ka kure ta.
To ayo wannan, amma dai ba za mutum da ake yaƙi ba ko?
Kuma ba za a je sata da ita ba.
Ba za a je kuma sata da ita ba.
Eh, saboda in aka samu yan Kenyan nan gwanayen gudu irin su Kip Keino, kamo ta zai yi.
Yau Salisu, kayi magana za ta yi wajen awa nawa ta je wuta.
Kwarai da gaske.
Ba irin su ba a Kenya ne ba gajeru.
Kwarai da gaske.
A to ai shi za suke da gudu.
To su da suke hawa dutse su sako a guje.
Ni da
Wallahi tallahi.
Wato a Malam Shehu, a kawo mana sunayen 'ya'yan sarkin Kano Usman wanda suka yi sarauta.
Kako da kafa da sarkin Kano Usman, sai tana akwai wani lecturer a Sa'adatu Rimi.
To.
Mabocin wannan zauren ne.
To masha Allah.
Usman ne, a sashen Hausa yake.
To masha Allah, sunansa ko?
Kwarai kuwa. Usman.
A muna Usman Adamu zaka ce.
Kuna gaisa da shi. Usman Adamu.
Kwarai da gaske.
Usman Adamu fa,
Usman Adamu dan gidana ne, mutumina ne sosai. Kwana biyu ma bai mi waya da shi ba gaskiya.
Na'am.
To wannan su ne tambayoyin Alhaji, a kawo mana 'ya'yan sarkin Kano Usman da suka yi sarauta.
Na'am.
Sannan kuma a gaya mana wannan wace mota ce wacce tafi kowace ƙarancin gudu. Malam Shehu, a wannan sati da ya gabata akwai wani yayanmu da ya rasu.
Akwai rashe-rashe ma, Salisu.
Wato Alhaji Faruku Da'u. Alhaji Faruku Da'u shi yaya ne a wajena.
Allah sarki.
Saboda iyayenmu guri ɗaya suke a nan Durumin Iya asalinsa. Kuma sannan ita kuma mata ta uwar gidan yaya ce ga tawa uwar gidan, uwa ɗaya uba ɗaya.
A'a, eh, lalle.
Wallahi tallahi, kuma tun ta lalle ce, tun KNKQ da ya ɗauke ta.
Kwarai kuwa. Kwarai kuwa.
Wallahi sai ga ta nan ta ne masa takaba da sauran matansa, Allah ya gafarta masa.
Allah ya ji kansu.
Ya riƙe MD na akan ba Kanub da ba, Urban Development.
Urban.
Lokacin ina zato.
Haka, su ne masu urban.
Kwarai da gaske, Alhaji Faruku da mutumin kirki, dattijo.
Allah sarki. Allah ya ji kansu.
Wato lokacin da na je na duba saura kwana 2 ya rasu. Akwai yar dan uwan ita mai ɗakin nasa ta yi aure, wallahi yana ta mata faɗa, yana cewa in Allah ya sa muna raye to za mu ci gaba da yi muku faɗa, in kuma ba ma nan ka kumanta da nasiha.
Allah sarki. Ka kumanta da nasiha. Gaskiya ne.
Wallahi tallahi nace na san yarinyar nan za ta sha kuka wallahi Sa'adatu.
A lalle kam. Allah ya ji kansu.
Alhaji sai Habibu Ali Alkali.
Allah ya gafarta masa.
Shi ma Habibu Ali Alkali, Habibu Ali Alkali babban ɗansa ne ya rasu.
Allah sarki.
Shekaran jiya aka yi sadakar uku. To sananne ne, wanda bai gani ba a WhatsApp, to insha Allah rabi ana sanar da shi ya je ya gama gaisuwa.
To Salisu, ka san Farfesa Umar Sani Fagge?
Eh, kuwa, an ce dan uwansa ne.
Malam. Shi kuma kaninsa ne.
Eh, Allah sarki.
Kaninsa ne ya rasu a dama, shakikinsa.
Shakikinsa. Allah sarki.
Shi ne ya rasu da zuba ba Isa Tsoho mai golf da su aka yi jana'izar ma, yake gaya mai, yake ce ma da wurin jana'izar suke.
Allah ya gafarta masa.
To Allah ya ji kansu. To kuma akwai rashi da muka tashi da shi har yanzu na Muntari Lilisko. Wannan an fi sanin shi da ya haji a Fage.
Ba amma ba wancan Lilisko ba naku na
Muntari Lilisko dai.
Shi na Yawwa, shi nake faɗa.
Ai shi a'a, ba Lilisko da fim ba. A'a, Lilisko da fim ai cin sunan yayi.
Yawwa, to.
Ai dai shi Lilisko ɗin.
To.
Shi Muntari Lilisko a Fage ai sananne ne.
To Allah To.
Ana ce da shi ya haji. Kuma dan Hawa Kululu mai tuwo ne, matan nan.
To Allah sarki.
Ɗanta ne.
Kwarai da gaske.
Kwarai kuwa. To muna mika saƙon ta'aziyyar mu ga ita Hawa Kulu mai tuwo da kuma dukkanin yan uwa da abokan arziki na unguwar Fagge.
Haka.
Kuma a rubutan Juma Isa bakin wafa, ai shi ma ya aiko mana saƙon gaisuwa ta su Hajiya Iyan Kwaki ta shi wannan da da ya rasu Mutare Lisko. Allah ya ji kan ya haji. Kuma dukkanin yan uwa da abokai na Fage muna yi musu gaisuwa ta wannan rashi da aka yi na ɗan uwan Malam Umar Sani Fagge da kuma shi Lilisko. Allah ya gafarta musu. Allah ya ji kansu. To masu sauraro, a daidai wani lokacin muka kan gaita tare da ku ta wannan mako. Allah ya sa kuma ku yafe mana da su ji saƙon gaisuwarsa da suka aiko ba. In Allah ya kawo makon cikin ikon sa ku sake jin mu.
To.
Wato jagoran shirin nan da ya Ado Sa'idu Warawa ne. Na yi mana da batu ta sada mana masu shirin nan suka ji shi tsaf tsaf. Sannan kuma nake so a yi sallama da shi Salisu Umar Durumin Iya.
I feel alright.
One time.
Masu sauraro, Allah ya kai mu wani makon da mu da lafiya cikin ikon
To Alai Shehu sai to Alai Ibrahim Khalil Merodi, kana jin Yawa, kuma insha Allah rabi muna nan zira idanu.
Kana jin mu ba. To ni Shehu Hassan Kano ke ci Allah kai mu wani mako.